Na ga kai. A rayuwata ta duniya ina son a dube ni a ce ne gaye ko a ce ne kyau ko a ce ina da tsafta, nakan ji wani sanyi a raina.
Ina kwana?
Ba gaisuwa na zo yi ba. Abin da ya kawo ni wajen ki shine na zo da buƙatata, kuma na zo da ƙudurina, kuma na duba na ga kafatalin garin nan rankata kaf ba gurin wanda zan zo ta karɓi ƙudurina domin biyan buƙatata in ba ke ba.
Wallahi gaskiya ne.
Yauwa. Ba don komai ba, domin kaf unguwan nan ba wacce take kewayawa gidajen yan uwa GRA ta je ta ga rayuwa har ta ga masantan garan in ba ke ba. Ni na duba na gani.
Ai in gaya maka, ranar ma biki muka yi a GRA, bikin yan gayu.
Sa zaki an cashe.
Ba kaɗan ba.
An da ki kiɗa zaki ce.
Ba kaɗan ba.
An yi fatali da kuɗi.
An yi rawa kaca-kaca in gaya maka.
Yan matan unguwan nan nake so ki bi yan kwanyamu ki dan tattara min su, kin gane? Kar ki haɗa min da ƙwailaye. Ka san in dai kana son ka shiga rigima a rayuwa, to ka je ka kula ƙwaila, to za ka shiga garari. Dandanan za a ji ka a kotu. Yauwa, saboda haka ki dan tattara min su, ki dan tsitsintan min su, ki kai min su mu je, ina so in dan koya musu harkar casu, harkar ɗiba. Eh, kin gane?
Ai mata ko nawa kake so yanzu zan zaga layin nan, layin su Aisha, layin can, duk sai na tattaro maka su, ko nawa kake so.
Yanzu abin da nake so da ki, idan kika tattara min su, za ki kai min su kangon Alhaji Jafaru, baban su Malara, ya sadaukar da shi sadakatin jariya, a yi biki, a yi fati, a yi suna.
Ka san Ladiddi ta nan baya?
Ladiyo ne mata magana ta mun shiruran nan da ya ga fa fata ta haka fata ta kawai, na ga yarinya dandanan ta dashe ta sha mai, na ce mai yayi aiki, wai da ne mata magana sannan ka na ce ala baki haƙuri.
Tab, kaɗan ma ka gani, yanzu har cikon gashi take, idan ta yi kiso hannun yake sauka. To, don ta amsa maka gaisuwa sama-sama, yanzu da za a ce kana son magana da ita, a guje za ta zo.
Ki ɗebo min su.
Ai an gama wallahi, mata ko nawa kake so zan kawo maka. Babanmu na ji yana korafi 'ya'yan unguwan nan duk koyon rawanka suke yi.
An zo wajen, na rantse da Allah an zo wajen. Ai baki san wani abu ba, ni duk mutumin da zai bi maganar iyayensa a yanzu, to za mu raba hannun riga da shi, sai dai ki yadda ko magana ta ko maganar mahaifinki.
Ai shi yasa ba na son ya ganka, dan idan ya ganka anan hana na fita zai ringa yi. Amma idan na zaga can na je na same ka, bai san abin da muke yi.
To Madalla wus.
Wallahi zan
Ki ja bakinki ki shiru, bakinki karin kafarki. Duk yarinyar da ta zo ki kai ta kangon Alhaji Jafar, baban su Malam Ra.
Abin da za a yi kenan, an gama.
Yawwa. In kin tara su, ni kuma zan zo sai mi har kalla har kalla duniya.
Mun ka gaye.
Yan mata ran gari, idan babu ku babu gari, idan kuka yi yawa gari ya ɓaci. Abin da nake so da ku shine, har kullum babu takaici na irin a zagi lungu ko a zagi 'yan lungu ko a zagi gargajiya. Ni ɗin nan da kuka gani ɗan gargajiya ne, kuma ɗan zamani, ɗan yau ne ni.
Mu ne ma shaida.
To kullum duk magana mutum sai ya ce wai macen lungu, daga lungu kike, daga lungu. Duk me yasa ake ce mana lungu lungu ne? An fi ki wanka? An fi ki iya kwalliya? An fi ki iya diri ko tafiya? An fi ku sutura? Ba abin da aka fi mu, abu ɗaya ne aka fi mu, sai dai cashiya. Na ce to ni ma ɗin nan ɗan a cashe ne.
Mu ma za mu koya.
Ni ɗin nan ɗan a cashe ne, bayan cashiya kuma sai a cashe. Yawwa, ni ɗan cashiya ne, in aka cashe kuma sai a cashe. Ko ba ku gane ba? Saboda haka daga yau, daga yau ɗin nan, duk wacce take so ta yi tafiya da ni sai dai ta toshe kunnanta, ba ita ba gidansu.
Ai muna ganewa.
Ni ne uwarta.
Mun fito kenan.
Ni ne babanta, ni ne shanta, ni ne shanta, ni ne suturarta.
To mu ai sai ta man sai magana kake ta mana, to ka gwada mana yadda za mu yi mana, ko ba haka ba?
Ta tun da yazo zai gaya mana.
An zo wajen yar gari. Uwar zuma, ki tashi a biki, ki tashi a biki, uwar zuma. Ba dai kyau aka fi ku ba, ba wanka ba, sai dai a nuna muku an fi ku iya suwaga, suwagan ma kuma yau za ki yi ta. Saboda haka yanzu zan sa kiɗa. In na ɗibi, kin san akwai shoki, akwai dannar shoki, akwai bargon shoki, akwai ibar shoki, akwai kwantan shoki, akwai ibar shoki, akwai lullubin shoki. Kun gane?
Shi shoki din ana haɗawa da miya ne.
Wata rawa ce ai.
Aurawa ce?
Rawa ce. Haka kawai aka kirkiro mana ita dan a cuce mu. Haka kawai aka kirkiro mana ita dan a halaka mu. Dan haka aka kirkiro ta. Dan haka mu ma za mu gwada mu gani. Sai mun ka ƙarshen shoki. Kwantanta yanzu ki gani. Yar gwana.
Yanzu za ki gani. Yaya!
Kai babban yaro. Sai kai.
A dakata. Malami in ya kai malami, ɗalibarsa ta buga shi ya gani. Ko ba shi bane?
Sosai babana.
Shi malami takamarsa in ya koya ɗalibi ya gani a ƙas. Ina so yanzu ki nuna musu cewa za a dake. Sasa gege! Ke yi ana kwasa! Yeah! Yeah! To, kun ga abin da ta yi. Kun ga dai abin da ta yi ko? Shawara ta rage gani. Abin da nake so da ke, kin ga dai abin da ta yi.
Sosai ma kuwa.
Za ki iya? Kukan kurciya ga mai lura menene?
Jawabi ne.
Doguwa mai walkon a zo ki zuba ke masu gani. Walkon. Yawa, ebo min. Mu je zuwa, a je zuwa. Ci gaba da gashi, ci gaba. Ke, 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 ke.
Hakan nan na ce. Wato nan ka ɗebo 'ya'yan mutane ka zo ka kawo su cikin kango kana koya musu baɗala ko? Ashe kai munafikin Allah ta'ala ne kai, baka jin kunya ne?
Shi yasa muka samu matsala. Shi yasa inda aka ci gaba a duniya, duk abin da za ka yi ba ruwansu, sai su shige ka shige, amma banda nan ƙarni. Ko mai isa oho. Ni ba harkar ka nake shiga ba, ba inda kake nake zuwa ba, ba ruwana. Na shigo ma nan kangon domin na rufa kaina asiri in dan samu dan abin da zan kai baka, shi ma sai an zo an mun sa ido. Harkokina na sirri na rufin asiri, ban shiga harkar kowa ba. To yau na tabbatar da kai kungurmin dan bakin ciki ne kai, kuma dan bakin gida.
Mika'ilu, ni kake ciwo dan bakin ciki?
Kai nake gaya, zaka da kyan ne?
To yanzu ne da kai saga ne kai, dan mace ne kai. Kai goyon mace ne kai, shi isa baka da mutunci, baka da kunya.
To dan namiji.
Ina son faɗa maka kai ba kai ne abokin yina ba, tsohuwar ka ita ce abokiyar yina, kuma zan je in same ta wallahi. Muje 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 muje. Kai ne hina san da tsohuwar ka.
Ku saurara, a saurara!
Sani da zuwa, barka dai, barka dai, muna lafiya, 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 barka da zuwa, sani da zuwa. Lafiya dai ko?
Abin da yake tafi da ni. Wato wani abin bakin ciki ne ya dame ni, ina cikin ɓacin rai.
To me ya faru?
Yanzu a ce yaron nan Mika'ilu, in zo in same shi da yara yana koya musu fitsara, yana koya musu rawa, ciki har da 'ya'yata. Amma na buɗe baki na yau wannan yaron magana, wai ya ce min wai ni ɗan bakin ciki ne. Ɗan bakin ciki. Wato ya manta gaba ɗaya tsakanina da mahaifinsa ko? Ya kamata ki riƙa marfaɗa. Ya kamata ya dawo hankalinsa, in shi yaro ne aiki ba yarinya bace.
Akwai wani bayanin ko iya maganar taka kenan, inda wata ƙara maganganun in akwai.
Abin da yake tafa da ni kenan.
Shi kenan ko? To ina so mai tabbatar maka cewar ya faɗa. Idan zaka sa a kulikulin kubura da shi ya faɗa. Ya baka rufe shi da duka ba da ya faɗa. Wannan ma ai renin wayo ne da renin hankali ake mana. Au shi ne ka zo ka ƙararsa? Lalle baka da ta ido. Ɗan nawa? Ehe, lalle samun wuri ɗan kuturu da rawar dambe. To bari ka jin gaya maka. Kana zaton na manta abin da ya faru tsakaninka da mahaifinsa ne. Wani irin baƙin ciki ne da nuna baƙin cikin kuma baka yi wa mahaifin shi ba. Kana jin zai manta ne? Yo ko ni matarsa zan manta? An faɗa kai ɗan baƙin ciki ne, na faɗa ni ma kai ɗan baƙin ciki ne. Na faɗa ɗan baƙin ciki, ya faɗa kai ɗan baƙin ciki.
Ni kike faɗa wannan kalmar da bakinki kike furtawa?
Na furta, waye kai? Me za ka yi? Ɗau mataki. Wani mana can banza zan can wofi ne. Ka mu fa ta Allah ba ta mutum ba. Wallahi ta Allah ba ta mutum ba mu. A shirye muke da kowa. Yo a banza ga gidan da muka kan gidan mu. Dari da ɗan naji bai mu jibga jibga ba ga ke wulik. Qur'ani ƙarfi gare mu. Za mu iya doka da kowa. In kuma mutum na shakka ya zo mu gwada.
Bar min ƙofar gidana. Ko ma ihun barawa ko ma ihun kwarto.
Sai ka ce. Na gode. Na gode.
Fitan min ƙofar gida. Kar ma ka gode, ka saka duka mana. Ni ina mamakin mutane. An kana jin haushin mutum ka fito a daku kawai. Amma magana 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 ba ta kai maka ba. Allah, ni ina jin haushin mutum, Qur'ani zuwa zan ɗebi fetur. In na ɗau fetur in zuba mana ni da shi in kunna a shana. Mu tafi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.